Damuwa ta same ki. A matsayin mu na musulmai, wani irin ibada ne muke yi ne? Me yasa ba ma yarda da Allah? Me yasa? Ke kin taba zama kin tambaye kanki cewa ba ki yarda da Allah? Wallahi matsalar mu ba mu yarda da Allah ba ne. Wannan sharadai na la ilaha illallah guda bakwai na ba ma yarda da shi. Ai akwai yaqini. Baki cika musulma ba sai kina da yaqini da Allah wallahi. Kuma yaqinin ki yaqini da Allah, ki ga ikon Allah. Ba ki yarda da Allah. Kullun na ba da misali. Ni na faɗa, na sake na faɗa, na ce likita ya taɓa cewa ba zan haihu ba. Ina da scan result ɗin har gobe, yara guda shida. Wallahi ƴaƴa na biyar, ni ban taɓa haifan wani yaro guda ɗaya ina haila ba, sai dai ga ciki wata 4, wata 5. Abnormal ne, amma Allah ya bani haihuwa. Wallahi ki yarda da Allah, ki ga ikon Allah. In kin yarda Allah ne mai bayarwa, mai hanawa, mai azurta, mai talauta, ki ji shi a ranki, a jijiyar jikinki, a ruwan jikinki, a ɓargon jikinki cewa Allah ne mai yi, ki ga ikon Allah. Amma mai kiyaye zaki kwanta to malama ki addu'a. Wallahi ki da Allah malama jiwe, ni fa addu'an nan muna, kin san ƙarya ne. Faɗan haka kawai kin riga kin bata shi. Faɗan haka kawai. Ai kina addu'a, idan malama ta ce mun yi addu'a ko na ce wa malama yi addu'a, sai dai in ji malama masoyiya ta ne ta ƙara min ƙarfin gwiwa, ta tabbatar min da cewa abin da nake yi daidai nake, in ƙara. Ko ba ka ba ne? Amma to addu'a kaza kaza, kin ga wanda ta faɗa wannan, duk malamin da aka zo yau boka ya zo ya ce mata gashi ki kaza, la za ta bi. Mun gane bambancin? Sannan ke yanzu by now ya kamata ɗarika kike, izala kike, shi'a kike, whatever, ya kamata by now ki san waye Allah. Ya kamata ki san waye Allah. Ya kamata ki san waye Allah. The earlier the better. Waye Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. The earlier the better for you. Kin gane wannan? Ki rabu da wannan irin faɗan social media. Ki rabu da shi fa. Ki rabu da faɗan malamai. A zo ana kama ki ta kanki fa, bayar Allah, hayata hayata fa. Wallahi ki ta kanki. Ki nema ilimin Allah da Annabi, ki nema yadda zaki gaba da ubangijinki lafiya. Ai muna faɗa kan malamin, waye malamin? Baki faɗa kan Nabi sallallahu alaihi wasallam ba da ya kawo addini ya koya miki halayya mai kyau, sai wani malami zaki zauna yana nan yana bin son zuciyarsa? Wani malami ne na gaske zai zo social media yana zage-zage wa ɗan uwansa malami? A ina aka gani wannan? A wata sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam ga wannan? Wani malami ne wannan? Kuma wannan zuciyarki bai gaya miki cewa yana da matsala ba? Shi ajizi ne kamar yadda kike, tara ne bai cika goma ba. Ce mana aka yi malamai magada annabawa ne. Wani annabi ne yake zage-zage? Ke yanzu an ce miki malami na zage-zage, kin san dai ba magajin annabi ba ne. Ah, ba magajin annabi ba ne. Ya san inda ya ɗabo karantarwansa. Dan mu Annabi sallallahu alaihi wasallam bai koya mana wannan ba. Ko ba ka ba ne? Hujja Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koya yanda za a samu mutane su shiryu su zama nagari, ba zage-zage ba. Haka ne? Yau mun zo wannan social media din, addinai iri-iri ne a ciki. Na san lokacin da wallahi da ƙyar za a iya fito a nuna wa musulmi yatsa. Amma yau fa ba gashi mun tona wa kanmu asiri ba? Ba gashi ana nuna mana yatsa ba? Wa ya ja? Ba mu muka ja ba? Wannan shine ki zubar da mutuncinki a taka, mu zubar da mutuncin mu a taka. Ko ba ka ba ne? Wannan shine matsalar. Na sa'annan rashin iyaye shine misalin da na baku na wannan yaron. Ba rashin iyaye ne ya ja masa ba? Eh, idan mu yanzu anguwa mun zama masu haɗin kai, mun cika masallacin nan yanzu, wallahi billahi a kuɗin da muka tara, idan malam na kawo 1,000, malama ta kawo 1,000, a nan masallacin yanzu wataƙila an kai 100 ko 400. Haka ne? Eh, idan na kawo dubu, kika kawo dubu, muka tara wayannan kuɗi mai yawa ne, sai mu samu mu aje, mu ce wannan kuɗin na marayu ne da iyayen suka mutu. Yara biyu zuwa uku mu sa su a makaranta, wanda muka samu koya musu sana'an saƙa, mu yi kaza kaza, ko mutum biyar goma mu taimaka al'umma ba? Ba mu taimaka al'umma ba? Ƴaƴana fa za su, wataƙila zan riga mutuwa ko baban su zai riga mutuwa ko arzikin zai ƙare. Idan na sa a taimako ko man zallazi yuqaddiru Allahu qaddan hasanan fa yudaifahu lahu adafan kaseeran. Haka ne? Sai Allah ya ninka mana, mu bayar mu taimake keniya ba za mu yi ba. Kina tunanin anko ne zama mana bala'i da masifa. Ankon Hajiya Sabuwa na yi, Hajiya Balaraba na yi, Hajiya Ladi na yi, Hajiya Turai na yi, Hajiya Maimuna na yi, Hajiya waye na yi. Kullum kowane sati akwai biki, amma kuma sai na yi anko. Me kike koya wa yaranki? Wannan ne suke cewa akan komai za a iya komai da su. Za a iya komai da su a ba su anko su sa. Mun ɗebo wata ɗabi'a mun ɗora wa kanmu na ɓata tarbiyyar 'ya'ya muna nan. Ke ma kina so a ce yarki ne, ki je ki kai ta tela ta fito tsirara tana yi kamar tsohuwar kifi, ke kuma uwa kina ganin Allah ba zai tsaye da ke ba ne?
Sai a gama yanzu da hijabi ribi ribi, sai ana biki a gama tsirara unguwa. Kina ta rawa, mai kalangu na kanki. Kin manta da malam wane da malam wane bai koya mana hadisai da fikihu a makaranta, an manta da shi. Malaman ta leko kai sai ki riga buya, tsoron malama kike ji? Ke fito abin ki rawan ki tsirara, wallahi ya fi miki. Fito titi ki rawan ki tsirara. Idan dai ba za ki ji tsoron Allah ba, aikin banza kike yi. Wallahi aikin banza ne. Ki ce wai za ki ga wai malama kina boboyewa, wallahi ƙarya kike. Fito ki sharawarki. Yawwa, fito ki sharawarki. Biki baki san irin na musulunci ba. Ƴaƴanku za ku yi aure, dan ta aure mai kuɗi shikenan. Duk malantanki, ran da aka ce za ta aure mai kuɗi, kike abu na kwana ɗaya mata gam bibi faracina zago zago kamar mayya, an gyara na an yi saboda za ta aure mai kuɗi. Auren mai kuɗi daban ne, auren talaka na tarbiyya daban. In kin gana in mata nawa ne ba mu san su ba. Me suke yi? Za ki ga mata zabo zabo tana nan tana yawon islamiyya, hijabi na zan kasa, Amira ina gajiya, lafiya lau. Ranar Amira mijinta ya samu oga, sai ki ga ta ko gyale babu. Tun tana sawa tana rataye kaɗan ana sa ai after dress ne ana haka, sai ki ga ta koma nan, sai ki ga an ajiye shi, sai ki ga ta bazara bazara bazara. Dama dai islamiyyar da talauci ne, wallahi islamiyyar talauci ne. Eh, Allah ya buɗa kuma lokacin ne ya kamata a watsa wa Allah ƙasa. Guda nawa aka yi? Duk ba haka ba ne ba? Eh, talauci ne, sai kiga tana zuwa islamiyya. Niyyar kenan ai, niyyar dama saboda talauci ne. Da Allah ya buɗa, da ya kamata lokacin ki gode wa Allah subhanahu wataala da neman da ya miki, lokacin kike bazawa. Tun ana nan sai ki gana koya miki shan sigari. Eh, daga nan sai a koya miki shan, daga nan. Sa'annan rashin hankali da hauka ko wannan idan ana da mental problem zai iya sa kowa. Sai rashin ilimi, wani lokacin rashin ilimi ne yake kawo maka wannan. Amma idan ina da tambaya, ɗazun da safe nake gaya ma wata, na ce abin da ya kamata mutum ya yara ko miki tambaya. Ni Allah ya taimake ni ku gani nan, ko yaro ne kankani in na ga zan koya wurin sa, wallahi zan koya. Yanzu an kawo wannan wayan, ni da ke ganin nan, ki tambaye ta malama Bilki Sambo, ga ta na a gefe na. Idan ban sa ba tambaya nake yi, sai na tabbata da menene na san shi kafin nake fadawa. Ni ban iya ba, ba abin da ya rabe da kika ganin nan. Waya na na ina ne nuna da sai in fito da waya na ki gani, ko lock ban da shi ya waya. Waya na waya ne wanda kowa zai iya buɗe. Yau idan mijina yana zaune haka nake ɗaukan waya na in sa hands free yawa yana ji. Ni ba barauniya ba ne, ni ba yar iska ba ne, alhamdulillah Allah ya rufa min asiri. Ban ga dalilin da zan shiga group ɗan mayu, group ɗin yan iska ba, ban ga dalili ba. Kin sa ni a group ban gane ba, in fita me dole? Ka kira da daddaren cewa waye ne, me kake nema? Kana murya kasa kasan, kashe waya. Me ce wrong number, kashe waya. Mijina na je ko da yaushe zai ɗauki waya na ya buɗe, ba munafunci. Kina buya, kuna nan kuna group, ba kya son kowa ya ji. Group ɗin me? Eh, group ɗin me kike boyewa? Group ɗin me? Group ɗin cin bashi, group ɗin maɗigo, group ɗin zinace. Eh, kina mamaki ne ba ku da shi a Kaduna ne? Ba ku da shi ne? Kina eh, baki sani ba ne? Ba ku sani ba ne? A to, ba rashin ilimi ba ne? Idan ilimi ya miki amfani a jiki a gare kin san fita da shi wallahi. Ilimin da kike zuwa islamiyya, su malam Allah ya saka musu, duk malaman da suke karanta da ku Allah ya saka musu alkhairi. Za su zo ne su karanta ki. Ai abin alfahari ne a ce yau malama ta karanta da ku kun sun fita da halayya na gari. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya alfahari da ku. Ba abin jin daɗi ba ne? Ina ga rana ƙawa bata miki ba, wallahi sata addu'a. Kin ga tana yi, sata addu'a, yi sujada. Allah kai ka san alkhairin su, kai ka san sharrin ta. Allah ban san abin da yake zuciyar kowa, kai ne Ubangiji da ka san gaibu. Allah ina roƙon ka tabbatar da alkhairin ta, sharrin ta ka daba ni, ka tabbatar da alkhairin juna. Roƙi Allah. Inda Allah kika roƙa da gaske fifi zaki ga. Amma kina tunani ta zo gidanki. Assalamu alaikum malam, da Allah dan duba mu, na yi wata ƙawa ne kaza kaza, da me ta zo, da Allah dan duba mu. To baki ji ba ne malama yar agaji? Baki sani ba ne? Eh, baki sani ba ne malama yar agaji? Kiriniya da kwakwafi, kiriniya da kwakwafi dalilin shan abin maye ne. Mun gane wannan? Yara yanzu suna nan, shi yasa awareness na kun ga wannan maganar da nake yi, it is very important. Ana zagin Juwairiya, ba ja da baya, ba gudu ba ja da baya. Sai dai ban ga abin da zai amfana da al'umma ba wallahi. Ba gudu ba ja da baya. Sunana kenan Juwairiya, ba gudu ba ja da baya. Matukar zai taimaki al'umma. Da yawa mutane in ba su san abu ba, Juwairiya ta sa sun sani. Ke uwa yanzu kin farfado, kin san daga yadda zaki fara wa yaran ki tarbiya, ko baka ba? Zaki kwanta ne ki bacci? Oh, ki kwanta mana. Sannan iririya da kwakwafi, akwai yaran mu ƙanana yanzu. Misali, na taɓa wani program da wata doctor a Kefi, bana mantawa.
Tana fitowa da shi, ta gaya mana, ta ce a primary school akwai wani wanda yake shigowa primary school. Idan ya shigo, sai ya je yara ƙanana 'yan nursery, shekara 4, shekara 5, sai ya ɗauko syrup ɗin nan, sai ya ce akwai sanyi, sai ya zo ya ba su. Haka zai tara su a jaka, ya ba wa yara cokali cokali, ya ba su maganin tarin nan su sha. Sai ya bi tam a ɓoye a ɓoye. Kun ɗauka makaranta ba sani ba ne? Can sai ya ce to yanzu yara ya kama su zama addicted to it kenan. Suna ganin sai su je a ba su. Ran da ya hana, sai su ce ɗauko 500 a gida ko ɗauko 200 a kawo. Muna gane yaran nursery, yaran nursery. Ba a maganan yan primary school, ba a maganan yan, wallahi har a nursery da secondary school yanzu ana shaye-shaye. Wallahi training ɗinsu ake yi. Kin je kin kai yara makaranta, kin saka musu mara, baki san ma makarantar da suke, waye malaman ma baki sani ba. Ai suna zuwa makarantar islamiyya. Yanzu islamiyyan ne na faɗa, na ce malami ne na islamiyya yake kai wa maza 'ya'yan mutane daga cikin gidan iyayensu, kuma ya ɗauke su a mashin da daddare, kuma ya kai su, ya kuma dawo da su da asuba, su shiga masallaci ya sallah a unguwa. Kin kwanta kin sake baki. Ni na sani, kullum na bada wannan misalin. Na san lokacin da ban iya bacci ba, idan na kwanta ba daidai ba, from nowhere zan ji mama na ta ce "Kap", sai in gyara kwanciya. Yanzu kina zaune kin kwanta sakata ta a can, kin kwanta, house girl ne suke duba miki yara, baki sani ba. A nan Kaduna, a nan Kaduna, bana mantawa, akwai wadda aka yi wani case wani rana, za su tashi daga nan, za a ɗauki yaranta guda biyu mata, baban bai sani ba, za a tafi da su Abuja, a dawo da su da asuba. Wallahi ranar suka yi accident, dukan suka mutu. Sai ta jera filo. Uwa ce ta haife su, ba riko aka bata ba, ba 'ya'yan makota ba, ba 'ya'yan dangi ba. Uwar da ta yi naƙuda da kanta ta jera filo. Aka kira baban, aka ce ga yaran sun yi accident. Ya ce ba yaran su suna ɗaki suna bacci. Ya je duba, sai ga filo. Mama ta sa ihu. Uwa da kanta.